وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, masoyan Allah, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, manya-manyan malamai da suke wannan guri, sanda na zo na tarar Sayyidi Abbas Sadauki shi yake yin jawabi, wanda wannan ɗan uwa namu, wallahi kullum na gan shi ina ganin wata karama ta waliyai a kansa, karama Shehu Tijjani. Allah Tabaraka wa Ta'ala don ya nuna karamcin bayansa, aka samu wani mai jara'a zai kai hari, sai Allah ya ce to da wannan zan haɗa da Abbas Sadauki zan haɗa ka, in ka yi magana ya dinga gyarawa. Kuma haka ake tafiya har yau. To na zo na tarar yana jawabi, jawabai masu daɗi, jawabai na jin girman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka masa da alkhairi. Na tadda khalifa na Saidi Maulanmu Shehu Ibrahim Abba, sannan kuma ana tsaka da gabatar da jawabi sai ga jikan Maulanmu Shehu Muhammadu Nasir Kabara, wato Profesa Ibrahim Makubuli, ma ya halarta wannan wuri mai albarka, wannan taro mai ɗumbin albarka, da maza da mata da suka halarci wannan wuri duka ga baki ɗayanmu, ina yi mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ba lokaci gaskiya, yanzu yamma ta yi, kuma bai kamata a ce na ɗauki dogon zance wanda ga profesa na san shi ma ƙarƙarin zamansa ne zuwa magariba ne a wannan wuri. To saboda haka zance kuma akan Annabi ba zai ƙare ba. Dama ka ji mai ishiriniya abin da yake faɗa ko yana cewa fa adinib fa karwa fa kamar sai farko. Eh, kai ne kai ta iya ikonka, abin da ba shi da iyaka ne ya same ka. Eh, abin da ba shi da iyaka ne ya same ka sallallahu alaihi wasallam. To zan faɗi nukudodi kaman iya wayanda Allah yake so faɗa. Kuma babban buri, babban manufa, manufar zaman mu a nan, ka san duk rubutu, duk aiki akwai manufa. Wanda ka ga yana yin aiki ba manufa, to mahaukaci ne. Shi ne zai ta yin abu a ce me kake nufi da wannan abin da kake ita, shi ma bai sani. Amma dai a da'ira hankali ne, to in kaga ana yin abu akwai inda ake so a yi. Shi Ibrahim yana cewa li kulli fatan hubbun wa qasdun wa mafkhar. Duk mutum da ka gani malam, akwai abubuwa uku suna nan a tare da shi. Eh, akwai abubuwa guda uku a tare da kowane ɗan adam. Na farko hubbu da qasdu da mafkhar. So duk wanda ka gani akwai abin da yake so, akwai kuma abin da ya saka a zuciyarsa, son wannan abin shine ƙarshen muradinsa. Cewa kullum wa lailahu ara kullu insani buli bi mahabbati.
Wa kullum wa lailahu. Ce kowane mutum akwai lailar da aka wurga masa a zuciyarsa, a kanta yake kwana, a kanta yake tashi, can yake so ya je. To saboda haka akwai hukku, sannan akwai kasu, manufa. Manufar da ta sa kake son wannan abu akwai ta. Sannan mafharu, da manufar da soyayyar akwai inda kake so, can kake so in ka je gurin to muradin ka ya biya. Mafhar ke, mafhar ke manufa, gurin da za ka je ka tsaya, in ka je gun ka kama abin to muradin ka ya biya, kama mutu a lokacin ba komai. To mu nan mun haɗu yanzu, manufarmu, soyayyenmu a nan kawai da shugaba ne. Wa kuma muke nufi da wannan soyayyar? Ba shi ɗan ake nufi ba. To kuma ina muke so mu je daga nan mu mutu ma mu tashi daga duniya? Ka san gun shugaba yake so a tafi ko? Can ne wajen tikewa. To kowa da irin manufarsa. To saboda haka mun haɗa nan mahabbatan wa shauƙan wa ta'ziman li hadha an-nabiy al-karim. Domin kuma ya kamata mu sa wani abu a zuciyarmu. Abin da za mu saka shi ne shi shugaba, ka san a cikin siffofinsa an faɗi wata kalma. Farkon siffarsa da Shehu radiyallahu anhu ya ɗauki fasalin nan na mai ashafa wanda ya yi magana akan siffofin manzon Allah. To akwai wata siffa ta annabi da Shehu ya faɗa. Da yawa za ka ga mutane kamar ba sa kai kansu wajen. Shehu yana cewa faqad kana khairul khalqi fakhman mufakham. Wannan kalmar biyu za ka ɗauka, ka sa ta idanka, ka ɗauke ta kuma ka sa ta a zuciyarka. Idan za ka yi lamarin annabi kullum ka dinga gano cewa faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhama. Shi shugabanmu a cikin zatin kansa, kafin ɗan adam ya zo ce kai gaskiya kyakkyawa ne ba ma yabo, to kafin ya zo sanda ba kowa ba komai, a cikin zatin kansa kasaitacce ne ko da ɗan adam bai gani ba. Da farko kenan. To ka gane wannan idan ka tashi za ka yi masa hidima, don ka san cewa inda ka je gurin inda kake nufi, ko da kai ko ba kai, sai dai kai sa'a ma a ce an ma nazara kurin, amma ba za ka ƙara ba, ba za ka rage ba. Isa Allah ya halicci teku a duniya, ya ku dinga kallon teku, tana yi muku ramzi ne zuwa wata masarauta ta ko za ku iya gane. Kaga teku bokiti zaka nawa zaka zuba mata ta malalo cikin Lagos? Eh? Ko tankar ruwa guda nawa zaka ce ka ce a zuba a ciki ta malalo ta cika? Zaka iya cika ta? To tanka nawa zaka kwashe ta afka ciki? Kaga ita ba ta karɓar ƙari, ba ta karɓar rai. Shine wani da ake ta wani malaminmu ana cewa waɗansu sun ce wai in an za a faɗi shugaba, wai sai dai a ce shugaba a faɗi sunansa zalla, ba za ma a ce sayyidina ba. To Allah ya san za su zo duniya, shi yasa ma i ba shi sunan da ko ka ce Muhammadu ko ka ce sayyidina baka daɗa shi ba, baka rage shi ba. An ka ce Muhammadu, to daga halarar zaki aka rubuta harafan nan ƙwaya huɗu, manjaye, ha'un ɗin nan, mimun, dalun. Billahi da ya fi ƙarfin halitta a nan. Wannan sunan da ya sa mana, ya san za a samu masu wannan abu. Duk waɗannan abubuwan da ake faɗa a zamanin yanzu da za ka ji an ce an shugaba kaza ne, Kai masoyinsa ka ji kanka ya yi tsawa. To Allah ya san haka, shi yasa ya ce ka kwantar da hankalinka, ai da ma kun san sunansa za ku iya gane abin da ya dace da shi da wanda bai dace ba. Sai ya ba shi suna Muhammad. Bisa Shehu Ibrahim ya ce waya kafihi madha zatuhu wa sifatuhu. Muhammadu fi'lul hamdi min hamdi Ahmad. Kaji fa wani karatu ma. Muhammadu fi'lul hamdi. Amma na karatu da cewa Laharazimi aka jawo masa wannan baiti. Waya kafihi madha zatuhu wa sifatuhu. Muhammadu fi'lul hamdi min hamdi Ahmadi. Sai ya rufe diwani. Yace wallahi daga yau na gama fasara diwani. Yace kuma nan an wani bai taɓa yi wa annabi yabo ba, to anan dai an yabe shi. Muhammadu fi'lul hamdi min hamdi Ahmadi alaihi wa alihi sirri azka salati kaza mun barahu shukun aw Muhammad. Allah rabbul izzati wal jalal, sarkin ƙarfi, wanda da kansa duk sallar da ake, duk ibadar da mala'iku suke yi, duk abin da kowa yake yi, dan kasaitarsa yake cewa ma qadarul laha haka kadiri. Abu ku sani ba, ba ku iya ma girmama ne yadda ya kamata a girmama ni. To kaga wannan sifar, to wallahi shugabanmu duk irin abin da za ka yi mana, Allah ya gama da kai. Eh, Allah ya yi, Allah ne shirya shi a haka. Sai ya a fadarsa sai ya rubuta masa sunansa Muhammadu. Kaji kullum sai an faɗi wannan sunan, amma dan Allah wata rana idan an zo maulidi a ce akan wannan sunan ake so a yi jawabi. Akwai wani babban wali ya rubuta littafi Uqadis Zabar Jadi fi asma'i ismi Sayyidina Muhammad. Akan wannan sunan aka yi littafi guda, aka tattara abubuwa. Allah wanda yi sama, wanda yi ƙasa, wannan ƙasar ka duba girman ta ka gani, ka kalli girman duniya. Da kansa yake cewa wal arda farshnaha, ƙasar nan ni na shimfiɗa ta da Allah. Allah ya ce bari mal ma'iduna. To ni kaina ina jinjina wa kaina aikin shimfiɗa ƙasar nan. Ka ji fa mala, wai ba sai ya jira kai ka gode ba ba, dan kai wataƙila ba za ka gano ko ina ba, dan iyakacin ka Kaduna zuwa Lagos. Shi ko da kansa yake wa kansa kirari, ina ni na shimfiɗa ta. Saboda haka idan aikinsa abun tsoro ne, sai ya halicci shugaba, sai ya sa masa suna Muhammadu. To Muhammadu, kai ɗan larabci ne, ka iya larabci, ka yi SAS, ka yi legal, ka yi BK, duk ka yi karatun nahau, to ka zo ka yi bayani me shi sunan Muhammadu daga ina aka tsago shi. Ka gani sunan mushtaqi ne ko ba ka bayani ba? To daga ina aka samu shi? Yanzu idan larabcinka bai ƙarfi ba, cewa za ka yi daga Hamida aka samu sunan annabi, to ka faɗi, zero za a samu. Hamida a larabcin ka ce Hamida ya yi yabo, ya Hamadu yana yabo, fi'ili mudari ke. To me yabo shi kuma ya za a ce masa? Hamidu. To wanda ike yin yabo kuma ba, wato Hamidu mai yabo kenan. To wanda ake yabo fa sunansa Mahamudu. Mahamudu ba Muhammadu ba, Mahamudu. To shi sunan annabi a fadar Allah ba Mahamudu ya sa ba, Muhammadu ya sa mana. To daga ina Muhammadu shi kuma ya zo? Sai Allah ya ɗauko madda wacce ita ba ta sauƙi ba ce. Maddar shi ne ba daga Hamida Allah ya ɗauko sunan manzo Allah ba.
Sai ya ɗauko shi daga hammada. Hammada, ma'anar hammada shine fa'ala. Ita duk inda ka ji fa'ala kasara take bayarwa yawa. Kaji Allah ya ce wasu umma alhamima faqatta. Yanzu fi'ilin qatta ba kada ba ne ba fa qatta. In kana tafsiri ka zo nan sai ka ce sai yanke musu kayan ciki, to billahi lazi sai ka daina tafsirin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan baka iya ba. Kawai suka yi, Allah ya ce sai yanke musu kayan ciki, falan ma ra'ainahu akbarnahu. Da me aka yi amfani a gurin? Waqatta'na. Kana cewa suka yanke hannu, to kaka kuma tafsiri, a je a gaya wa gwamnati ta zo ta hana ka. Sai ka lura da wannan fi'ilin na qatta'a, ma'ana suka kucincina hannuwansu saboda yawa. To daga nan Allah ya ɗauko sunan Muhammadu, ice daga fi'ilin hammada. In an ce fassara hammada ya take, sai ka ce daga fassararsa shine in ka ce ya yi yabo sau ɗaya ba kai daidai ba. Hammada ya yi ta yabo, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ba ranar da ya tsaya. Yuhammidu yana ta yabo, yana ta yabo, ya ƙi tsaya. To wanda yake yabo ya za a ce masa Muhammidu? To kuma wanda ake yi wa yabo ba ƙaƙƙautawa shine Muhammadu. To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk ran da ka zo kana zancen annabi, ko a karatu, ko a littafi, ko a ta'alikin wani malami, ko a wani yabo, ko a kasida, an kaji wata kalma wacce bata ansa sunan Muhammadu ba, to a yi ƙoƙari a cire ta. In kuma karatu ne kaji yana so ya yi sa sunan Hamdu ɗin nan ya yi dusu-dusu, ka ajiye shi. Wallahi kaji Allah sai ya kuna ka, saboda shi sunansa Muhammadu. Ka taɓa jin motsin da yi Allah bai bai shi ba? Eh, motsi ɗaya Allah ya yi bai yabi manzo Allah ba. Shehu yana cewa bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'ana al-furqan. Kana so ka ji inda aka faɗa annabi? To gurin Allah zaka. Allah shi ya faɗa annabi, ya bashi mashahidu wanda za a iya kamawa, ya bashi mashahidin da sai malamai su suka san matsayin sana, ya bashi makamin da sai dai an biya wa yan uwansa su suka san waye shi a nan, ya bashi ƙofofin daban da shi Allah ba wanda ya san me yake. Dan ka san ai akwai ko a Qur'ani Allah tabaraka wa ta'ala yana da wata ka'ida, idan zai magana da mutane to sai ya gaya musu kalma wacce za su gane, ya gaya musu yadda kwakwalwarsu za ta iya kamawa, saboda Rabbu yana magana da ibadu bayansa, sai ya gaya musu kalaman da za su iya ganewa. Kullum sai na faɗa misalin irin wannan. Yanzu Ubangiji yana cewa huwa allazi yabda'ul khalqa summa yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah ya ce ni ne halitta sai na karɓi rawukansu, to kuma ni ne zan sake dawo da su. Kaji Allah dan mu gane sai ce dawo da su din ma fa ya fi min sauƙi. Ah, to yanzu in ba dan dan adam ya gane ba, meye mu wani sauƙi a gurin Allah? Ya halicci abin da ma da babu shi, sai ce to dawo da shi ya fi sauƙi a hawan alai. Amma idan ya zo zai magana akan annabi, billahi lazi yadda ka san bai halicci wannan ka'idar ba, rugurguje ta yake, ba ruwan sa ne. Ko ka gane ko ka fahimta, shi dai zancen annabi yake yi. Isa kan shi yana ifadatuhu minhu ilayhi fa halani ma hayya rasulillahi wal aynu kallati matayyamani shauqa wa azza liqa'uhu idh al islatu bihi wala qadam dhallati. Yace kawai malam ka ga yadda sirrin alara Allah yake kwararowa kan annabi, wallahi sai ka rusa kuka. Matarsa fa, matar ɗakinsa, Malam, ta ji yadda halara take zancen annabi, ta ji wata irin majajjawa ta take, ya ce zaki magana? Ta ce ba matsala. Ma ara rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Wallahi da ba ita ta faɗi wannan ba kuma a gaban annabi, da ya an cika duniya da talibi cewa kai kafiri ne kai ka faɗi wannan kalma. Na Aisha ta ce kai, magana kanka yanzu ba za ta yi ba. Ta ce domin ni a gani na wanda ya halarci sammai da ƙasar nan kawai zira ma ido yake ganin me kake so ne zai ɗauko ya baka. Jina na Aisha ba. To ta ji ana cewa turji man ta sha'u mai hunna wata uwi ilai kamar ta sha'u wa mun nifta gaita min man azalta ala junaha alai. Ta ji ana cewa da ka yau ma ya Rasulallah, duk wacce ba ka buƙatar ta ta koma baya, wacce kake so ta zo gaban ka. Idan can kwanaki ka ji wannan ɗin da ka ce ta zo gaban na ka gama da ka gaji da ita, ta koma baya ita ma. Ana yi ta ce wannan sai shi wannan shugaba ke wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi wuce habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratihi al-aliya wa ata wa nayyafa. Kaji masu yabo, ku dinga ɗaukar irin dama da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Masu kasidu, wallahi za ka ɗauko ma'ana in za ka yabi annabi, to ka matso da ka tsaya tukunna ka ga da wace irin ma'ana za ka yi masa amfani. Kanka je ka shararo zantukan da kana zaton za a yaba maka, Allah ya ce zo kai bayani tukunna me kake nufi da wannan. Baka gani ma in zan magana da shi ga yadda nake yi ba. To saboda haka yana cewa abahu, Allah ya bashi, wa adahu, ya kuma bashi, wa qarraba zatahu, ya ɗauke shi ya kai shi fadar sama, li hadratihi al-aliya, wa ada, ya kuma bashi, wa nayyafa, ya kuma bashi. Wannan shine annabi sallallahu alaihi wasallam. To duka wanda Allah yi wa wannan, saboda haka kai bawa, wallahi in zaka zo gaban annabi ka san da yadda zaka zo. In za ka yi mu'amala a gabansa, sunansa za ka faɗa, ka san me za ka faɗa. Mu'amala da lamarinsa sai ka sanya za ka yi, domin shi yadda Allah yake son sa, komai lambar yabon da Allah yake baka, to kar ka sake ka taka masa jan layin nan. Kana taka jan layin nan zai dawo kamar ma bai san ka ba. Shine abin tsoronsa. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i, tana ba mu tsoro. Ku matan annabi, ku ba ku kama da kowace mace a duniya ba, ji Allah. Can da wata majajjawa ta motsa, sai aka dawo ana asarar buhu in ɗallaka kunna an yi budilahu azwajan. Da zufa cewa yi babu irinsu.
Man ya timi kunna bi bayi timi bayyana tin.
Allahu akbar. To wayannan abubuwa jama'a ɗan uwa, to ka gani Allah tabaraka wa ta'ala ya girmama ne. Al-Imam al-Busiri, Al-Imam al-Busiri yana cewa Allahu faddalahu wa rajjaha qadrahu falyahnihi at-tafdil wa at-tarjih. Allah ya kara masa karama. Lallai masu yaban annabi, idan za ku yaba annabi, to ka dinga a dinga bin gurabe na manya mutanen Allah wanda suka karar da rayuwarsu a cikin girman manzo Allah yau. To za ka samu, ka san da profesa muna tare, kakansa Shehu Nasiru na Kabara yana faɗa wata kalma wacce in mutum ya nutsu zai ga irin Allah ya haska masa kamar irin lokacin. Ina cewa wa man zanna al-haqa'iqa tayyibatin yukhayyib zannahu qulubul baqar. Yace da yawa yau kaga yau kamar halin da muke ciki kenan, sai a ɗauka kamar yaban annabi kawai za ka iya ɗaukan alƙalami kawai kai ta rubuta abin da ranka yake so. Ina wallahi akwai gulubul bakari da suna can, in ka je can za su dawo da kai. Malanta a yau waɗansu suna ganin kawai ai na yi karatu, na yi digiri, na yi masters, Zan iya ɗauko kowane littafi in karanta. To bari ma in ɗauko Jawahirul Ma'ani wa mutane bayani. Malam, sai ashe akwai gulubul bakara tana nan. Sai ga su Malam Abbas suna dukan mutum, malam, ta dama ta hagu, cewa ashe abun da kake karantawar sai ka je ka haɗu da ma'abotan abu. Saboda haka lallai wallahi kamar mutanenmu suna ganin cewa kamar wannan siga ta yadda muke haɗuwa mu yi zarafin Annabi, mu masa yabo, ka koma ka zauna tukunna, ka yi tunani, ka san cewa shugaba Muhammadu wane ne shi, ka sanya za ka yi mu'amala da shi. In za ka yi masa yabo, ka ɗauko zantukan Allah, ka ɗauko zantukan malamai, ka ɗauko hanyar waɗanda suka san ya ake yabon Annabi. Maulidi za ka yi, ka tsaya ka sanya zan yi mu'amala da shugaban nan daga farkon zama har zuwa tsakiya har zuwa ƙarshe. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karrama Annabi, ya girmama shi. Duk wata gaba in ta zo, in ɗan adam zai iya a ƙwaƙwalwarsa zai gano kamar cewa nan gurin akwai rauni, Allah sai ya toshe wannan abu. Ran da ya fito zai tafi hijira, da ya buɗe ƙofar gidansa, ganin masu kashe mutane iya tsatsaye. Su Abu Jahil sun kawo masu kisa, ga takuba a hannunsu. Sahibu shari'at ya buɗe ƙofa, ina cewa waje Allah min bayna aydihim saddan wa min khalfihim fa aghshaynahu fa hum la yubsiruna. Malam, ka san an tambaye ka a da'irar sha'anin Annabi, me dalilin da ya sa shugaba ya karanta wannan ayar sanda zai fito? Me fadar Allah ta bashi ya saka a cikin zatinsa, ya buɗe ƙofa ya kalli kaburai gashi idan su biyu, amma suka shiga duniyar da ba bacci suke ba kuma ba idan su. Ina cewa wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsiruna. Ya buɗe ƙofa ya fito, ya kama hanya ya tafi, ije ya shiga kogon Sauro. Suka fita daga kogon Sauro, suka je gidan Ummu Ma'abadu, aka kama hanya aka yi nisa. Ya yi nisa sai ga wahayi. Yanzu duk wanda ya ga wannan gurin cewa zai sa Abu Jahil sun hana manzan Allah zama a Maka. To kaga za ka iya gano cewa wani ƙarfi ne ya gagarin shugaban Muhammadu, ya hana shi zama a Maka, ya wajabta masa fita. Sai Allah ya saukar mata wahayi. Wa ka'ayyin min qaryati hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka. Allah ya ce ahlaknahum fala nasira lahum. Yau ina so in gaya ma ya Rasulullah, kar fa wani ya ce ƙarfinka aka fi ka fito daga Makka. Ba ƙarfinka aka fi ba. Yau tunda na rantse da rayuwarka, lokacin zamanka a Makka ni ya ƙare a gurina. Ko su Abu Jahil sun ce wani abu, ko su Abu Jahil sun ce ko mutanen duniya za su dinga tunanin cewa ai gagara ka aka yi ka fito daga Maka. Allah ya ce na yi musu gyara. Allah ya ce ya Rasulallah, duk wata alƙarya a duniya wa'anda na gindaya musu doka suka karya mun ka'ida, Allah ya ce na kashe su, kuma ba wanda ya iya taimaka musu. Waɗanda ma suke al'ummar wagai ruhun na can farko, yaya kai yau ɗin nan? To ba fin ƙarfinka aka yi ba. So nake ka tashi daga Maka yau ka koma Madina, shine ainihin muradi na da kai. Malam, da aka duba ran da manzon Allah ya fito, shekararsa fa 53 a ran. Malam, saboda Allah ya nuna ma ya fi ka iya yaban Annabi, ita kanta ayar da harafi 53 aka yi ta. Malam, saboda la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun, da harafi 53 aka yi magana. Wai zai iya wannan? Sai Allah.
Saboda haka shugaba abin girmamawa, kar mu damu da abin da zamani yake. To mu ɗan kanmu Allah yana neman mu ya ga me zamu yi. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana muhabba. Allah wanda suka zo daga nesa, Allah mai da su lafiya, na kusan ma Allah mai da kowa gida lafiya. Dan uwanmu Malam Baban Gida, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya bukatunsa. Allah ka sanya wannan zaman tukuicinmu shine karuwar muhabbanmu da Annabi. Allah ka sa tukuicinmu shine ƙara zurfi a cikin soyayyar Annabi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin.